الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين سيما صاحب الزمان أرواحنا له فداء. إن شاء الله za mu ɗora a kan inda muka tsaya a suratul anbiya. Walutan atina hukman wa ilma wa najjaynahu min alqaryati allati kanat ta'malu al-khaba'ith innahum kanu qauma sawin fasiqin. Lut kuma mun bashi hikima da ilmi. Lut alaihi salam kenan, dan uwan Ibrahim, dan dan uwansa wanda suka yi hijira tare, da suka zo ƙasan Falastinu suka zauna. To sai shi Lut aka aike shi zuwa ga wata alƙarya wadda take aikata mummunan aiki. Ita ce an ci alƙarya din ana ce masu Sodom. Don haka ne ma akan kira mu wannan mummunan aikin da suke Sodom. Wasu suna kiran shi haka nan, da Ingilishi kan ce mishi Sodomy, daga suna cewa Sodom sunan garin kenan, Sodom din Sodom suke cewa. To Sodom sunan garin ne, saboda haka sai ana ce ma aikin sodamanci, shi wannan mummunan aikin da suke aikata da Ingilishi sunansa kenan, ana ce masa haka. To haka arwala akwai wani gari ma ko kusa da Sodom din ne ana ce mashi Jumura. Sukan ce Sodom da Jumura wani lokaci, ko kuma su ce Sodom kawai, ba za su ambaci Jumura din ba. Duka dai alƙarya ɗaya ce, ko a kira ta Sodom ko Sodom da Jumura, alƙarya ɗaya ce. Shi Lut ba mutumin garin ba ne, su dai suna kamar kudu da Falastinu ne. Mahallin da suke yana nan har yanzu a cikin ɓaire, za mu iya cewa yana cikin Falasɗinin yau ne a kudu, idan boda da iyaka da Saudi Arabia, in an wuce iyaka da Saudi kaɗan aka arewa kaɗan za a wuce alƙaryan da aka halaka mutanen Lut. To a wannan aka sami mutanen nan suna wannan mummunan aiki na maza na zai kema maza, matansu kuma na zai kema mata. To sai aka aiki Lut, duk da shi ba ɗan garin bane, shi tare da Ibrahim suka yi hijira, sai je ya kira su ya zuwa su imani su daina wannan mummunan aiki. Suka ƙi su ansa masa, suka nemi su kashe shi. Sai Allah ta'ala ke mun ba shi hukunci, annabci kenan, da ilimi. Shari'a. Sannan kuma muka tsamar da shi daga alƙaryar da suke aikata miyagun ayyuka. Innahum kanu qauma sau'in fasikin, su mutane ne miyagu. Sau shine mummunan abu, mutanen ma'ana ma'abuta mummunan aiki, mutanen mummunan aiki. Sai aka ce ma'abuta mummunan kuma fasikai. Fisk yana nufin fita da'a, ainihin fisk lugan khuruj ne, ma'ana fasaka haraja a luga, to fita daga da'a ne. Ai sai ana ce mashi fisk. Daga nan kuma daga a ce fasaka min da'a, sai zama ko ba ce min da'a ba, aka ce fasaka ya fita daga da'a ne kawai. Yayi abin da ya tashi ga da'a, yayi mummunan aiki kenan. Wa adkhalnahu fi rahmatina innahu min as-salihin, mun ka shigar da shi a cikin rahamar mu, shi yana cikin mutanen kirki, shi Lut alaihi salam. Wa nuhan idh nada min qablu fastajabna lahu wa fanajjaynahu wa ahlihi min al-karb al-azim. To Nuhu ma yayi kira tun kafin, wato duk wannan ma bayan da muka tun kafin ma Ibrahim da ba ai ma an ce wala qad atina Ibrahim rushdahu min qablu ba, sai muka ce min qabli Musa wa Harun ne. To kuma Ibrahim kuma min qabli ma Ibrahim din ma an Nuhu kai Nuhu min qabli Ibrahim. To na Nuhu ma tun kafin ma Ibrahim din ma an turo Nuhu da sako. Yayin da yayi addu'a, bayan yayi kiran yayi kiran yayi kiran, fa makasa fihim alfa sanatin illa 50 ama, shekara 50,000 yana da awa din, sun ƙi su imani. Sannan yayi addu'an nan mashahuri, rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirin dayyara innaka in tadarhum yududdu ibadaka wa la yaduddu illa fajiran kafara. To sai ka amsa mashi addu'a shi, fastajabna lahu, sai muka amsa masa, fa najjaynahu wa ahlihi min al-karb al-azim, muka tsamar da shi da iyalansa daga babban bakin ciki.
Wa nazarnahu min alqawmi alladhina kadzabu bi ayatina, muka bashi nasara akan mutanen da suka ƙaryata ayoyin mu. Innahum kanu qauma sau'in fa agraqnahum ajma'in. Su mutane ne ma'abuta mummuna aiki, qauma sau, mutanen mummuna aiki. Kamar wa'ancan mutanen Lot da aka ce innahum kanu qauma sau'in, wannan fasiki ne, wannan kuma aka ce innahum kanu qauma sau'in fa agraqnahum ajma'in, muka nutsar da su a ruwa gaba ɗaya, aka yi ruwan tufana ya shanye kan komai, duk suka halaka gaba ɗayan su. Shi ma kaga sai aka tsama da shi. To kaga shi ma wannan duk dai ishara ne ga masu ja da wannan annabi. Kun ga na banda na Ibrahim, kun ga na Lut. Na Lut baya ga rashin imani suna kuma aikata fasikanci. Mutanen Nuh su ma tun kafin nan su kuma sun kasance sun yi sa taurin kai, sun tsaya kyam akan bautan iyayen gijinsu, kamar yadda su mutanen Ibrahim suka nemi su kwaci kansu, su kwaci iyayen gijinsu daga Ibrahim, suka kona shi, suka jefa shi a wuta da nufin ya ƙone su ci gaba. Ba mu labarin yadda aka yi da mutanen Ibrahim ba sam, amma kissa ya zo akan cewa bayan Ibrahim ya yi hijira an halaka su ne. Tarihi a cikin alƙur'ani ba ga mana an halaka su, amma an halaka su ne. Halaka domin abin da ya biyo baya a tarihi yanzu wanda ɗan adam yanzu ya sani, an tono garuruwa, har yanzu ma ana yi, amma a cikin wannan tsinanun da suka je suka mamaye Iraq, har ma sun ce kowane ne in ya je ziyara za a kai shi can ma wurin garin Ibrahim din, akwai sun tono garin har da gine-gine daban-daban, har akwai wanda ake tsammanin ma nan, kamar ko Allahu alam, suna cewa wannan ne gidan Ibrahim, na gani a hoto sunan nan ga gidan Ibrahim daidai nan ne aka yi mishi kaza, nan ne aka yi kaza, wallahu alam ko haka ne, amma dai sun tono gari, gari da ake ce ma a wancan lokacin suna ce ma garin Ur, Ur sunan garin Ibrahim. To san wanda tono shi nan ya nuna cewa ko wani irin bala'i ne ya auka masu, duk sai zama gidajen su na nan da kyansu, amma ba su. Kasan zai yi haka nan kawai a gagari tsaf ba mutane a ciki, yayi aka ce ko la'alla ko iska aka turo ta kada duk suka marmace ko mai faru da, amma dai an halaka su. Sai dai Alkur'ani ba ba mu labarin halaka mutanen Ibrahim ba, an nuna yayi hijira ne ya tafi wannan abu, amma lalle su ma halaka su daga baya kai. To shikenan dai kaga su mutanen Lut su ma halaka su akai, mutanen Nuh su ma halaka su akai. To wannan duk kaga darasosi ne dai. Na farko akwai ban haƙuri ga annabi cewa haka annabawa irin abin nan da ya zo da shi haka su ma suka zo da shi, irin yadda aka ƙaryata ake ƙaryata shi haka aka ƙaryata su, kuma Allah ta'ala ya taimake su. Saboda haka yanzu shi ma yadda ake bijire masa mai zai faru nan gaba, shi ma za a taimake shi. Yawa akwai masu cewa ai min kalman wa nasarnahu min alqawmi alladhina kan kazzabu bi ayatina, kaga wannan kai ma ana nan za mu taimake ka kan waɗannan masu ƙaryatawa. Su ma tsawatawa ce gare su in suna da hankali, cewa to kun ji fa duk lokacin da Allah ya aiko annabi, Allah ta'ala yakan murƙushe azzalumai ne ya ɗaukaka wannan annabi ko da me suka so su yi. To saboda haka su ma muna iya cewa albishirinsu cewa in ba su imani ba su ma za su gamu da rukushi, su ma za a murƙushe su. Wa Dawuda wa Sulaimana idh yahkumani fil harthi is nafashat fihi ganamul qaumi wa kunna li hukmihim shahidin. Da Dawud da Sulaiman, wato su ma tuna da wa'annan kenan a cikin jerin bayin mu ma'ana. Tunda ana ta kawo wa Lutan wa Nuhan, sai kuma aka ce wa Dawud. Wannan an dan fara shi da wala qad atayna Ibrahim rushdahu, wanda muka fara da farko. To haka kaga wa Lutan shi ma atayna hukuman wa ilma, kamar yadda muka ba Ibrahim rushdahu din kenan. Kuma wa Nuhan kuma shi ma kaza, irin wannan dan farawa ne wawin adafi akan wa'ancan. To Dawud ma da Sulaiman yayin da suke hukunci akan shuka gona, yayin da awakin mutane, wasu mutane kenan suka kiwo a cikinsa da daddare. Nafasha shine ya kiwo da amma da daddare, hasatan da daddare, wato kenan Wa kunna li hukumin shahidin, kuma masu hukunci ne, a masu shaida ne kan hukuncin su. An ce wasu mutane ne, wasu mutane biyu ne, da manomi da makiyayi, ko kuma ce da manoma da makiyaya, tunda an ce mana ganamul qaw, da manoma da makiyaya ne ainihin. Kamar yadda muka sani a ƙasar nan muna da manoma da makiyaya, akan ta samun saɓani. Shanun makiyaya sun faɗa gonar manoma sun ci masu shuka. To shi wannan da daddare ba da sanin makiyayin ba, sai awakinsa suka je suka ci shukan mai masu gona, suka canye shuka din. To shikenan sai aka wayi gari shi ba tare da sanin makiyayi ko kuma ce makiyaya ba, manoma suka ga gonar su duk an cinye shuka da suka ga garken da suke kiwon su lafiya lau cikin dare. To kaga idan da shi mai awakin ne ya tura su, kaga yayi da gangan kenan ko? Amma bai sani ba, ba tare da sanin sa ba. To shikenan sai suka kawo ƙara wajen Dawud alaihi salam, shine annabi sarki. Suka ce ainihin shi manoma ko kuma ce manomi, duk da yayi daidai, tunda manomin zai kasance ƙarƙashin sa akwai ƴaƴansa da sauransu. To shikenan manomi ya kawo ƙaran makiyayi, awakinsa sun shiga gonansa sun cinye masa shuka da daddare, bai sani ba. Sai Dawud alaihi salam sai ya hukunci, sai ce to yadda za a yi nan kamar yana ya kawo ci ainihin yadda ya ce za a yi. To shikenan tunda haka nan ne yanzu kai sai baka awakin. Sun cinye shukan gaba ɗaya, duk gaba ɗaya suka ci, yanzu ba ka da komai, ba da komai a gona, shikenan karɓa awakin. Sai aka fito da hukunci cewa yanzu dai yanzu awaki na mai gona ne, shi kuma mai akuya mai awaki shikenan ya tafi hannun saki, ba shi da awaki. Shine ta Allah ta ce fa fahamna ha Sulaiman, sai muka fahimtar da hukuncin, wannan hukuncin me ya kamata ya zama hukunci, sai muka fahimtar da Sulaiman abin da ya kamata a yi. Wa kullan ataina hukman wa ilma, kowannen su da Dawud da Sulaiman ɗin nan duk mun ba su hukunci da ilimi. Wato sai wannan, amma wannan hukuncin sai Allah ta'ala yake bi Sulaiman da sanin me ya kamata a yi. Da suka fito sai Sulaiman ya tambaye su yaya me ya faru, suka ce an yanke hukunci, awaki na mai gona ne yanzu. Sai ce inda ni ne ko ba haka zan yi ba, inda ni ne abin da zan ce shine kai mai gona sai ka karɓi awaki ka je ka riƙa masa kiwo, kana tatsan nono kana sha, shi kuma ya je shuka maka shukan nan da suka ci, har sai shukan ya kai miƙidarin da suka ci sai ku yi matsaya, kowa ya karɓi nasa. Sai aka koma aka gaya ma Dawud, ya ce wannan shine daidai, a dawo a koma ga wannan. Sai aka koma haka nan, sai mai gona ya karɓi. Ka san kana da awaki kana kewatawa, to ka sa akwai albarkatun, kamar muna ne ma'abota shanu ne masu kiwo, har sukan yadda su kiwo akan kawai su su amfana da nono din, nonon nasu ne. Kamar yadda al'adar mutane suke a nan, nono na masu kiwo ne. Shi mai shanu baya karɓar nono din, sai dai ko su san mashi, amma shanun na duk nonon nasu ne. Saboda sai su ta kiwon su suna shan nono, amma kuma bayan shekara ana ba su wani ko saniya ɗaya ne ma ake bayarwa a shekara, shikenan. Amma su ko nonon ma ishe su. To shikenan dai, saboda ta yi su ma awakin suna ba da nono mai yawa, sai ya zama shikenan shi wannan zai sai ta kiwon sa, abincinsa na a cikin garken, shi yana jiran mai makiyayi ya gama shuka masa shuka. To da haka yake cewa mafi yawan masu fassara haka suka ce waɗansu mutane biyu ne suka yi kai ƙara zuwa Dawud, ɗaya mai gona, ɗaya mai awaki, kamar dai da na faɗi nan shikenan. To duk cikansu dai mun ba su hikima da ilimi yawa. Wa sakharna ma'a Dawud al-jibala yusabbihuna wa tayr, muka kuma hore duwatsu da tsuntsaye suna tasbihi tare da Dawud. Yusabbihuna jibala aka fara kawo wannan, sakharna ma'a Dawud al-jibala yusabbihuna, sai aka ce wa tayr, wa tayr dore akan jibal.
Da jibal da tsayir, duwatsu da tsuntsaye, duwatsu manya-manya, tsaunukan gari, dama muhalli ne mai tsaunuka. Mutum ya san wannan muhalli inda birnin Kudus yake, wuri ne mai tsaunuka haka. To sai tsaunukan gari na birnin Kudus ɗin nan ne? Eh, su lalle su abin ya ci damu na da an kawo na feshi din, to shi in zaka isa wannan. Nan yakan zama maɓoyan sauro ne, ni na aje kafa na suna ta cizo. Wato da tsuntsaye da tsaunuka suna tasbihi tare da Dawud. An ce Dawud an ba shi zabura. Zabura muke cewa da Hausa zabur. Zabur yana nufin littafi, amma dai da akwai wa'atina Dawud da zabura. Wa innahu lafi zubur al-awwalin. Zubur littattafai ma'ana, amma zabur mukan ce littafi ne da aka ba Dawud alaihi salam. Kamar ko da kowane littafi ma yana da ma'ana ai a kalma a luga, kamar Qur'ani yana da ma'anan, kamar an ce ma an ba Musa furqanan wa diya'a, a taura ne da shari'a. Shi kenan. Na fata ba zai mutu da wuri ko? A khalas, yana da shi kawai. Yana yi insha. To in yana karanta a taura ɗin nan, aminan zabura ɗin nan, to yakan karanta da murya mai daɗi, yana yi akwai yana har yana yin tamkar waƙe. Don haka ma ga wasu ɗauka zabura ɗin waƙe ne, kamar yadda suke ba da labarin shi turawa da kuma kiristoci sun ɗauka shi littafin Dawud waƙe ne, sun ɗauka yana waƙe ne. Amma mun san littafi aka saukar mashi, ba waƙe ne ba. In mutum yana da hikima sai ce kai mutum akwai shi da hikima, akwai kamar Dawud, saboda irin wa'annan kamar yana da hikiman waƙe. To in yana karanta nan yana mai da kamar sai zama kamar da amshi, in yana yi sai a ji duwatsun gari da tsuntsayen gari duk suna amsa. Saboda haka kaga idan Dawud yana karatunsa da daddare malam duk gari zai rugundume, tsuntsaye suna anshi, shi yana sa da duwatsun gari, kuma duwatsun duk sun kewa ko ina, za a ji muryan dutse sosai yana amshi. Wa kunna fa'ilin, mu masu aikatawa ne, wato muka so ko mene mana eh. Saboda haka muka sa ma tsuntsaye da duwatsu suna yin tasbihi tare da Dawud. Ko bayan Allah da yawan gaske waɗanda suke akan ji tasbihi a hannunsu ta ko ta hanyarsu, ko itatuwa ko tsakonkwani ko duwatsu, sai a ji akwai kisan ruwaya ne, manzo Allah sallallahu alaihi ya ɗibo tsakonkwani, sai aka ji tasbihin su muryar su, sai ya zuba a hannun wani, sai aka ji sun yi tsit, amma suna yi ba a ji ne. To sai aka sai karɓa, sai aka sake suna ci gaba da sai ba wani, sai wani da ya karɓa sai aka ji tsit. To sannan sai karɓa, to kuma sai ba Imam Ali, sai aka ji tasbihi din. Kaga ba hannun kowa da kowa ne, kowane duk da hari ainihin akonkwanin kan tasbihi ba. Shi yasa ma ba sai a hannun wani da wani ba, sai suka yi a hannun Imam Ali da hannun manzo Allah. To wa allamnahu san'ata labus, wa allamnahu san'ata labusin lakum lituhsinakum min ba'sikum fa hal antum shakirun. Muka kuma koyar da shi yin sulke, labus da dir duk abu ɗaya, sulke. Sulke shine rigan ƙarfe. Ainihin yadda ake rigan ƙarfe wani abu ne ga dukkan alamu, kamar yadda Allah ta'ala ya nuna a nan, wani abu ne da Dawud ya fara yi. Wato ɗan adam da wanda suke san cewa da za a ce mutum ya sa rigan ƙarfe, sai a ce ya za a sa rigan ƙarfe. To shi Annabi Dawud sai Allah ta'ala ya hore masa ƙarfe. Aka ce ainihin yana, kun san yadda darma akan narka darma ko? Sannan an narka ya zama ruwa, sai a abin da ake so a yi, sannan sai a bashi ya bushe.
To amma lokacin da aka narka darma yana da zafi, saboda haka duk abin da za ka yi da zazzafan ƙarfe, to dole sai dai ya zama ba hannunka ke taɓa ba. Ko da akan ga makera sukan riƙa kama ƙarfe ya yi jajazo, suna da waɗansu magunguna na wuta, suka ban al'ajibi sai ga sun kamo ƙarfe ɗin da jajazo ɗin shi kuma suna dukan shi, ba abin da ya sami hannunsu. To shi na Annabi Dawud shi ya taka nan ban mamaki, don shi nasa ainihin Allah ya fito masa da idon darma ne, kaman idon ruwa, sai ya fito kaman taɓo yana kwararowa. To sai ya kama shi, sai ya ‘yan zobba ‘yan ƙanana yiri-yiri-yiri, ya kuma harhaɗa su, kuma sai su bushe. Wato shi a wurin shi an maishe mishi da darma ɗin ba sai ya sa wuta ya gasa ba, kamar taɓo ya zama mishi kawai. Sai kama ainihin ya lankwasa shi yadda ya ga dama. To sai ‘yan ƙananan zobba ake in yiri-yiri haka, sai a ɗauki wannan ya shiga wannan, sai a ɗauki wannan, kamar yadda ake saƙa. Saƙa shi ma ana zare ne ake haɗa shi, ko wannan ko zabba za a yi, sai wannan shiga wannan, wannan shiga wannan, shiga wannan, sai ya zama in ka mutsuka za ka ga da taushi, amma kuma ƙarfe kakkaura kuwa wanda za a sari mutum da takobi ba zai ji ba, ko a harbe shi da kibiya, kibiya ba za ta shiga ba, saboda za ta sami ƙarfe ɗin. Sai ya zama sai a sa, sukan sa rigan ƙarfe har ya zama duk ko ina ƙarfe ne, har wannan ƙarfe suna sa, su sa hulan kwano, su kuma sukan sa ƙarfen ma ya rufe fuskansu, ta inda mutum in ya fito ba inda ke ba ƙarfe a wajensa sai ƙarƙashin tsakankanin ko ƙarƙashin hammata, kamar yadda aka ce yaƙi yaƙin Amr bin Abdulwud da Imam Ali a ranar Handak, shi Ibn Abdulwud ko ina a jikin shi ƙarfe ne. Saboda haka ma shi Imam Ali ya daɗe sai a ji shiru yana shi yana yi ɗan rungume shi haka sai ya shashafa ya shashafa ya ji daidai ina ne da ɗan sarari. To can sai ya sami ƙarƙashin hammatansa lafiya lau, to sannan ya kai sara ta nan. To sai aka sannan sai Ibn Abdul ya faɗi rigija. To ainihin wannan zai kasance kila Dawud shi ya fara yi, don kamun Allah ta ya cewa lakum litusinakum min ba'sikum. Kagan mun koya masa yin sulke ga domin ku, ku sauran mutane kenan, don ku san cewa za a iya yin riga ta ƙarfe, litusinakum, don ta kare ku, min ba'sikum, daga tsananin ku, yaƙe-yaƙen ku. Ana ce ma yaƙi ma haka nan ba'as, wa hinal ba'as, a yayin yaƙi, ya kare ku daga, domin in da mutum ya je yaƙin da ake da takobi da kibiya da mashi, to ainihin aka sare shi ko ina zai aji masa ciwo, amma in ya sa rigar ƙarfe, to in an sare shi sai a sari ƙarfen kawai. Haka kwalkwali, hular kwano, wanda shi ma akan sa, da kuma akan sa a ratsa wani ƙarfe babba, sukan ma sa wani kamar kyalle na ƙarfe ɗin shi ma a fuska, ta yadda ko ta ko ina na mutum yana yaƙi sai ya zama ƙarfe ne, sai a tattai kafin a iya yi masa da wahala. Yawa. Fa hal antum shakirun, ko za ku gode? Wato mu muka koya ma Dawud ana iya yin rigan ƙarfe, sai yayi, daga nan kuma sai ya zama sunna, sai aka gano ana iya rigan ƙarfe. Yanzu a yanzu yaƙin yanzu da ake yi, ana ce da Hausa suna ce ma motocin sulke, suna cewa motocin sulke, armored vehicle. Su ne tamkar sulke ɗin, don su ma irin wannan motocin yan ƙanana da akan yi, mutum yakan shiga bayan ko an harbe shi, ainihin harsashi ba zai huda ba. Ana ce mata motan sulke, tun da yake ita ma ainihin ana yin shi ne da ainihin wani nau'in kayan aiki, wani irin ƙarfe da yadda in ba yadda ayi harsashi ya huda, sai suka ce shi ma sulke suke cin. Har wala ana gida ma haka zalika, ana gida har da rufi ɗin shi ma ya zama haka nan. Wanda har akan kuma yi mota bullet proof na shiga, har da taya ɗin ma ko an harbi tayan ba zai huje ba, duk za mu iya ce mishi sulke. To ko za ku gode? Wa li Sulaiman ar-riha asifatan tajri bi amrihi ila al-ardi allati barakna fiha wa kunna bi kulli shay'in alimi. Kuma Sulaiman dan Dawud ɗin kenan, ba wannan ana batun Dawud ne aka hore masa yin sulke ba. To Suleiman ɗansa kuma mun hore masa iska, asifatan mai bugawa da ƙarfi, ita ce asifa, tana gudana da umarninsa. Wato yana iya umurtan iska ta yi masa aiki.
Ila al-ard allati barakna fiha, ya zuwa ƙasar da muka yi mata albarka. Ba baya an ce Ibrahim alayhi salam ba ya hijira ba zuwa ina aka ce wa najaynahu wa lutan ila al-ard allati barakna fiha lil alamin. To ita ce dai wannan ƙasar, shi har wala ita ce wannan ila al-ard allati barakna fiha, ya zuwa ƙasar da muka nan ya ce ita ce Palestine, wanda na Ibrahim ya ce kuma ya ce har da ma Hijaz inda Makka take, domin tsakanin ne Ibrahim ya koma tsakanin Makka zuwa Baitul Muqaddas. To yakan yi tafiya ya dawo ya zuwa gida inda fadansa yake, shi Sulaiman alaihi salam ya hau kan iska, shine farkon wanda ya fara hawa kan iska. To amma shi wannan ba kamar na Dawud wanda yake technology ne ba. Na Dawud da yake technology ne, ilimi ne, ana iya yi har yanzu. Amma na Suleiman jirgin sama lalle ba wanda shi ba jirgin sama ya kera ba, shi an ce iska ne yake bata umarni kawai sai ta bi umarnin shi kawai. Sai ya ce duk mayakansa gaba ɗaya duk shi sai shimfiɗa darduma ya ce duk su hau, sai ya sawo, sai ya ce ma iska ɗin to ta kai su gida. Guduwa shaharun warwawa sha a wato kamar tafiyan da za a yi na wata da safiya, da tafiyan za a yi za ta yi da safiya, wanda za a yi tafiyan wata sai ta yi da yammaci. Wato a cikin yini guda za ta iya tafiyan wata biyu kenan, wanda in an shimfiɗa yau da kullum a taka da dawaki a tafi ne za a yi wata biyu, shi zai yi a rana ɗaya. Fara hawa kan iska. To amma shi wannan ba kamar na Dawud wanda yake technology ne ba. Na Dawud da yake technology ne, ilimi ne, ana iya yi har yanzu. Amma na Suleiman jirgin sama sai ta kai shi wani wuri. In ce to zan koma ina za koma Saba ne to gashi kuma tafiya da sai ce ai shi kenan kawai, sai ce kawai a kai shi, iska ta kai shi kawai sai ga matafiya kawai ba tsayawa. Ai zai wata ko zai wata guda yana tafiya kwana 30. To kaga ko in ya tashi da jirgin sama kawai sai ya sauka ci awa 4 zuwa 5 ya gama ya sauka. To kaga yayi kama da tafiyan jirgin sama din kenan. To haka sai zama shi Sulaiman alaihi salam Allah ya hore masa iska, yana umurtan iska ta yi masa aiki, ta tafi da shi da mutane, tare da mutane da runduna mai tsaya ta sauke su inda suka ga dama. Haka amma ce Annabi Sulaiman yana iya sa iska ta ɗauki mutum ta kai shi ko shi kadai, haka nan kawai sai ta kai shi wani wuri. In ce to zan koma ina za koma Saba ne to gashi kuma tafiya da sai ce ai shi kenan kawai, sai ce kawai a kai shi, iska ta kai shi kawai sai ya gan shi a Saba din, ya je a Saba din kawai ya kawai ta sauke shi kawai ya bi ta iska ne. Wa min ash-shayatin man yaghusuna lahu wa ya'maluna amalan duna dhalik. Daga cikin shedanu kuma aljannu kenan. Aljannu idan muka ce shedanu, shedanun cikin su kenan. Domin shedana shine takadaranci da fita da'a, shi ma kamar fiska ne shedana ɗin. To in an ce shedanu daga cikin aljannu ana nufin kafiran su kenan. Daga cikin su akwai Shaidanu ma daga wanda suke mashi zai wanya gusu na lahu, wanda suke masa iyo a ruwa kenan, don su fitar da karikitan ruwa din, domin a ƙarƙashin ruwa akwai su lu'ulu'u da marjani da waɗansu duwatsu da sauransu. To sai ya sa aljannu su shiga ƙarƙashin ruwa su iyo su kwaso mashi. Don haka ne ma a kisa aka ruwaito lokacin da Bilqis za ta zo, ya sa an malala, kamar abin da muke ce makwalta yanzu, ya sa an malala shi na zinari har yanzu inda za a yi mata tariya, aka taka kawai akan zinari. To saboda ainihin zinarin yana da yawa malam, sai a sai aljanu ko su shiga ruwa su kwaso ko su riƙa ɗebo. Akwai wani mahalli wanda ba a san tarihin shi ba a Zimbabwe ta yanzu, wani yan su gine-gine ne aka gani, amma lalle ba su san tarihin ginin ba, suna ta mamakin ginin na da ban al'ajabi. Amma ban san inda suka samu maganin ko zato suke suka sa tsammanin lalle yana cikin mayin ne, wato wurin tonon arziki, ana tono zinare. To da yake ginin har yanzu ginin abin ban al'ajabi ne a ce dan adam yayi wannan gini, amma kun ba su san tarihin shi ba. Ana ko wata daula ne ta kafa a wurin, ko sai wanda suka ce suna jin dai Suleiman ne yasa ana ɗebo mishi zinare a wurin. Wallahu a'lam, tunda dai wannan abu tana iya, tunda mulkin nasa yana da yawa, inda dai zinare yake ba sai ce zai su kwaso ba. Amma wannan an ce ya gusu na lako, wanda yake nufin na ƙarƙashin ruwa ke, shine gaus, shine iyo a nutsa a ruwa, suna nutsa a ruwa su ɗebo mishi. Wai amaluna amalan duna zalik, suna wa'ansu ayyukan kuma banda ma kwaso zinare da duwatsu a ruwa, kamar yadda ya maluna hu tamasila wa jifanin wa qudurir rasiyat a wani wuri an bace kan ya suna yin masa tamasil, kamar mahadi tamasil sai antum laha akifu, ana yin wa'annan amma na ado, ba na bauta ba ko ba alwara ba. Ya zo cewa ainihin a cikin ruwaya ana cewa idan hoto yana da inuwa an haramta yinsa, amma saboda gudun bauta masa ne. Don haka ne ma fuqaha ɗinmu yanzu suna cewa in yana da wani amfani ga mutane kuma an kiyaye abin tsoron ana iya yi, tunda sharaɗin abin hadisin da ya haramta ya ɗan fara shi da ƙaidi, ya nuna shi timsal a ƙashin kansa ba shi ne haramun ba, tsoron abauta masa ne yasa aka hana. Saboda Larabawa a jahiliya suna yin timsal su bauta masa. Yanzu in suka ga an sassaka timsal an aje ko a matsayin ado, ƙarshen sa in mutum zai wuce sai ya ɗan duka, saboda ya saba yana yi. Amma yanzu mutane saboda sun daɗe da cikin addini ba su kuma jin tsoron tayo. Yanzu da zaka wuce ka ga mutum mutumi zaka ɗan duka, kaga ba ka tunani ko da tunani ma ba zai zo maka ba, saboda shekara da shekaru kuma mun san ba a bautan gumaka. Amma inda akwai inda ake bauta ma, kamar inda har yanzu ko ƴar tsana ne ma in ba inda ya gani ƙarshen ta sai ya ɗan duka. Saboda haka su kama wurin su lalle da matsala, tun da gashi ma ana yin su ma ana saidawa har yanzu, zaga kanti ana saida tamasil. Ala ya halin wannan dai masalan fiqh a bashi a can wajen fiqh din. Amma suna cewa idan umurni ya zo da kaidi aka ce kaza an hana saboda kaza, to idan ba kazan nan da ya hana sai kuma sai hanin ya kau. Saboda a da can suna tamasil ba su bauta mashi. Saboda haka lokacin ana ma Annabi Sulaiman tamasil, a mashi giwaye da zakoki da damisosi na duwatsu da yayi ma'ayi na zinare ya aje shi don ado. Wajifanin wa qudurur rasiya, jafna shine ainihin bin kamar mu ce faranti ko tire na abinci a kusa. Qudurur rasiyar kuma ainihin tukwane wanda aka girkakkun tukwane, tukunyar da ainihin in za a zuba buhun shinkafa sai an hau da tsani kamar rumbu ko ma ya wuce rumbu girma, wanda za a tukunya ɗaya za a iya ɓara buhun shinkafa 40 a zuba. Abin in an feɗa raguna a ɗan zuba guda 15, sannan in an gama dafa a sa goga a ɗebo, saboda sojoji ne ga sunan dubu dubatan dubai, kawai a dinga zubawa a manya-manyan farantai, tureruka manya-manya, Wanda mutum 10, 20 za su kewaye guda ɗaya su ci. To irin waɗannan manya-manyan tukwanen da manya-manyan jifan, jam'in jafna, waɗannan tarurruka na abinci, duk suna ƙera masa su aljanu ɗin. Shine ya ce a nan ya ce wa ya'maluna amalan duna zalika, da waɗansu aikin ma da gine-gine, yana sa su gini, ta haka nan yasa su kai mishi gini na ƙaware, na ƙarau, abin nan gilashi, wanda har Bilkis da ta zo ta ga ruwa da kifaye na kewaya a matsayin daɓen ɗaki, sai ta ɗage riga ta ɗauka za ta faɗa a ruwa ne, sai ta ji ta taka kawai, ashe gilashi ne a sama, ƙasa kuma ruwa ga kifaye na yawo. Wannan ci gaban yanzu ana kan yi wannan kuwa? Ita da amma kaga wancan lokaci, amma aljanu suke masa. Nashi technology ya wuce nan. Wato kenan aljanu suke ta yi. Wa kunna lahum hafizi, kuma duk muna kiyaye da su. To shikenan insha Allah, da yake dai ci gaban magana ne. Na lura yanzu lokaci ya sake, magariba tana matsan 6 sosai. Kafin ma muka ci gaba yanzu zuwa cikin Disamba, a bisa gaskiya ma ainihin 6 da wajen minti 3, 4 magariba za ta yi. Saboda haka karatunmu ba zai yiwu ya riƙa kaiwa har wajen 6 ɗin ba ma. Don haka in za a ƙoƙarta a riƙa zuwa mu riƙa fara 4:30. Za mu yi ƙoƙari ta 4:30 muna nan insha Allah. Don na lura karatun da ya wuce kusan awa 1 nan da nan lokaci ya ƙure. In aka fara 4:30, kaga in mun iya kaiwa 6 mun sami awa 1 da rabi. In kuma lokaci ya magariba ya karato 6 sai mu ɗan rage, ya zama ko da 6 saura kwata mu tashi, ko abin da ya kamata ka. Amma ya ƙoƙari insha Allah 4:30 za mu fara. Galiban mutane na lura cewa ba su zuwa karatun nan sai gab da za a tashi. Kila sukan duba agogon su ne su ga 4:30 ta yi, sannan sai su tashi su nemi ɗan acaɓa. Ya walƙiya da su kafin ya kawo su kuma yamma ta yi, sai ya zo mutum ya ji jelan karatu ɗin. Ya kamata mutum ya ɗan ya shirya ne ya ga 4:30 ta yi masa a nan, in ya sai ya kirfa ya gani in ya taso daga gida ƙarfe nawa ne 4:30 za ta yi mashi, ya iso nan ya zauna don a fara karatu. Kaga kafin 4:30 ma ya kamata ya zo nan, sai ya kirfa ya gani, ya san daga inda zai taso da inda zai zo, ya san kuma wani ya san cewa in ya taso 3 zai iso nan a lokacin da ake, wani ya san in ya taso 4 ma zai iso da sauransu dai. Amma dai mu yi ƙoƙari ya zama an fara karatun da mu ne insha Allah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin. Allah ka gane da mu abin da muke karantawa, ka shirya da mu da shiryen da ke ciki, ka tabbatar da mu akai. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم الطف بنا وارحمنا وأصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.